Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 39. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda su Naratu Shari da na Arashil Aksar suke laɓe suna kallon wannan yarinya ta cikin ɗakin. Da shigarta ɗakin sai suka yi nufin su bi ta ciki. Kafin a yi haka sai suka ga ɗaya daga cikin mikiyoyin nan ta dira akan wata bishiya da ke kusa da ɗakin. Ga dukkan alamu dai tana kula da ita wannan yarinya ne. Suka haƙura da zuwa gurinta. Bayan kamar rabin sa'a da higarta sai suka ga ta fito ta koma ɗakin da ta fito na farko. Namratu Shahar da Ana Aishul Aksar suka yi ta mamakin faruwar wannan al'amari. Wannan abu ya faru ne daidai lokacin sallar magariba. A lokacin ne suka bar wannan wuri suka ɗan sake shiga cikin duhun ganyayyaki, inda suka nemi guri mai kyau suka yi taimama don yin sallah. Bayan sun idar da sallah sai suka nemi guri don su huta kafin gobe. Can wajen talatainin dare suka dinga jin wani rugugi, ƙasa tana zalzala kamar za ta kece su faɗa ciki. Namratu Shahada ta tashi a firgice ta yi salati ta tsorata. Na rashin Aksar ta miƙe ta rufe mata baki. Daga bisani sai suka ga wani irin baƙin hayaƙi ya tunkare sama kamar baƙin hadari, suka ji tsoro sosai. An gama wannan kenan sai suka ga wani abu kamar baƙin hadari ya taso yana huci, yana ɗauke da ruwa kamar ruwan dafaffiyar dalma. Bayan da duk abubuwan suka shuɗe sai suka dinga ganin abubuwan ban firgici daga sashin tsuntsaye, dabbobi da sauransu. Daga ƙarshe bayan duk sun wuce sai wata irin guguwa ta taso mai tsananin duhu da ke ɗauke da wata taguwa baƙa. Idan ta yi kuka sai wuta ta dinga fita daga bakinta. Tun daga lokacin da suka fara jin wannan abu suke jin tsoro, hankalinsu bai kwanta ba. Sai da gari ya waye inda suka ji shiru, komai ya tsaya can kuma sai suka ga wani gawurtaccen baƙin aljani wanda girmansa sai ya gagara misaltuwa. Ya fito yana da kai irin kan doki, yana da ƙafafuwa kamar na raƙumi, idanunsa kamar idon kada, sannan duk jikinsa ƙayoyi ne yana sauka. Duk gurin ya yi duhu kamar dare ya yi. Su dai suna zaune tsakanin dare da rana. Gurin nan bai dawo yadda yake ba sai da suka ji duk hankalinsu ya bar jikinsu. Can da daɗewa sai suka farka suka gansu ko dukkanin duhun nan ya yaye. Suka tsinci kansu a halin lokacin sallar la'asar. Suka nemi abinci daga kayan itatuwa kamar yadda suka saba suka ci. Kashe gari bayan rana ta yi zawwali, na rashin asar ta ce, amma Nauratu Shahari, da za ki yarda da wata shawara, ina ganin da mun jarraba wata dabara don mu sadu da wannan baiwar Allah. Kin ga inda rabon mu kuɓuta ne sai ki ga mun tsira. Yanzu lokacin sallah azahar ya karato, me zai hana tun da mun ga inda makullin ɗakin nan yake mu je mu buɗe mu shiga? Kin ga idan ta shigo ta gan mu, kafin ta yi magana sai mu rufe baki, daga ƙarshe mu yi mata bayani. Na san idan ta san musulmi ne za ta taimake mu. Amma mecece shawarar ki a nan? Namratu Shahari ta dube ta cikin mamaki ta ce, haba na rashin aksar, ina tunaninki yake? Me ke damun hankalinki? Idanunmu sun gane mana irin miyagun kayan da ke tsaron wannan guri. Gahi kina ji jiya ma irin tashin hankalin da muka gani, amma kuma yanzu mu ce za mu je mu shiga wai ɗaki bayan ba mu san abin da ke ciki sa ba. Na Aisha Asar ta ce, ya Namratu Shahari, ina son ki kwantar da hankalinki. Ki sani cewa dukkan abin da yake cikin ɗakin can ba zai cuce mu ba, matuƙar dai a tare da shi akwai imani. Namratu Shahari ta ce, to shikenan, na amince da shawarar da zan bayar da kai. Da dai za mu bari sai wajen sulusin dare na farko sai mu je mu shiga, lokacin nan babu wani mahaluki mai motsi. Na Rashin Asar ta ce, ai yanzu ya dace mu shiga. Idan dare babu kowa to aljanu suna ƙara ƙarfafa tsaro, sannan kuma suna sauraron jin motsi ko ya yake. Yanzu kin ga akwai tsuntsaye masu koke-koke za su ɗau hankalinsu, ko da mun yi wani motsi ba za su ankara ba. Don haka ina ganin mu je yanzu mu yi maza mu buɗe mu shiga mu zauna a ciki. Suka shirya hakan, kowa ya je ya yi taimama, suka yi addu'ar neman sa'a da ta tsari. Na Rashin Aksar ta riƙe hannun Namratu Shari suka keta cikin fulawoyin nan a hankali har suka kai ga ƙofar ɗakin nan. Sannan na Rashin Aksar ta ɗauki ɗan makullin ta buɗe ƙofar suka shiga. Daga baya ta maida makullin wurin da yake. Ta fito ta maida makullin wurin da yake, suka kulle ƙofar ta cikin ɗaki, yanda idan wannan yarinya ta zo ta sa makullin zai buɗe. Ko da shigar su ɗakin sai suka ga ashe ba ƙaramin ɗaki ba ne, ma keken ɗaki ne da aka malale shi da kilisai na zinare. Akwai fitilu masu launin haske daban-daban an girke su akan tulunan azurfa da lu'u-lu'u.
Wani sashi daga ɓarin ɗakin kuwa an yi rubutun da yake nuna marhaban da wanda ya zo wajen da harshen Larabci, wato "Ahlan bikum." Sai suka ƙara gaba suka hangi wani ɗakin mafi haske daga ɗakin farko, amma bai kai girman na farko ba. An yi masa ado da koren kilishi da fari na zinare, ga waɗansu kofuna na azurfa da kuma waɗansu irin santulonan tagulla. Daga ƙarshen ɗakin an ajiye wata darduma domin yin sallah tana fuskantar alƙibla. Daga saman bangon ɗakin kuwa an yaɓe shi da rubutun Ayatul Kursiyu. Inuwar da aka yi rubutun an yi shi ne da zubar jadi domin ƙayatarwa. Akwai ƙamshin turare yana tashi mafi ƙarfi daga miski. An yi waɗansu ƙananan tebura, an ajiye daftari. Akwai wani daftari mafi girma daga dukkan daftaran da yake ɗakin. An sanya shi a cikin wani abu kamar gilashi, abin yi wa ado da zabarjadi. A ido idan ka gan shi littafi, to amma babu damar taɓawa saboda ya zama toka, shekarunsa sun shuɗe a bisa baya-bayan ranaku saboda ƙarancin ababen rayuwa. Akwai wata muktab da wata daka daura da wannan daftari wanda duk faɗinta bai fi zira'i 20 ba. A cikin wannan muktab akwai wata akwati babba da ke cikin gilashi abin ƙerawa da azurfa. Daga gefen akwatin nan an yi wata ƙofar da za ta kai mutum zuwa wani ɗaki mai sanyin ni'ima mafi kyawu daga kowane ɗaki. A daidai wannan lokaci sai suka ji motsi kamar za a shigo, suka ɓuya suka ga wani aljani saurayi ya keto bango ya zo ya ajiye abinci ya koma. Bayan gajeren lokaci kuma ya sake kawo wani nau'i na abincin. Haka ya dinga yi sai da ya cika 'yar farfajiyar ɗakin nan da kayan hidima. Kana ya tafi. Fitarsa ke da wuya sai suka dawo kan wannan akwatin. Arashul Aksar ta buɗe sai haske da ƙamshi ke tashi. Buɗewarta ke da wuya sai ta ji Namratu Shari ta ƙarashe ɗakin nan da ke daura da akwatin nan mai 'yar hanyar nan ta shiga. Na Rashin Aksar ta yi wuf da niyyar ta bi ta. Ina ai kafin ta je ƙofar nan ta datse ta koma jikin taga. Jikin taga ta yi ta ƙoƙarin buɗewa, amma ina, gashi suna kallon junansu har suna kama hannun junansu amma babu halin fitowa. Ta dawo jikin ƙofar, idan ta girgiza sai ta ji kamar ta ƙara rufewa. Haka dai suka yi ta kuka ga abincin nan amma sun kasa ci. Zuwa can jimawa na Rashin Asar ta ji motsi ana buɗe ƙofar nan da nan ta ce da Namratu Share ta yi shiru za a shigo. Bayan sun yi shiru jim kaɗan sai suka ga yarinyar nan ta shigo za ta yi sallar azahar. Suka ga ta je kan daddumar nan ta yi sallah. Bayan ta idar ta yi addu'a ta shafa kafin ta fita, suka ga ta nufi wajen abincin nan da ka kawo, ta je ta zauna. Zaman ta ke da wuya na Rashin Asar ta yi mata sallama. Yarinya ta juyo cikin mamaki da tsoro, abin da ta shafe shekaru bata ji ba. Juyawarta sai suka yi ido huɗu da ita, ta amsa mata sallamar, sannan ta ce, "Baiwar Allah, mutum ko aljan?" Na Rashin Asar ta ce, "Ni ba mutum bace, amma kin ji labari na." Sannan ta ce ta zo ne su je ta ga 'yar uwarta. Yarinya ta zo ko da ganin Namratu Share a cikin wannan ɗaki sai ta faye da kuka ta ce, "Allah sarki, yau ga ranar rabuwata da waɗannan jama'a."
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar
Jama'a ta yi gashi kuma an sake samun akasi.